Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 4 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar aiki jihar Katsina a yau Juma'a. A yayin ziyarar zai buɗe wasu ayyuka da gwamnan jihar ya aiwatar tare da halartar bikin 'yar gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda. Haka kuma zai gana da masu ruwa da tsakiya harkar tsaro a jihar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin ci gaba da kulawa da walwalar ma'aikata a Najeriya. A wani saƙon taya murna ga ma'aikata da shugaban ya fitar, ya bayyana wa ma'aikatan Najeriya a matsayin ginshiƙin tattalin arzikin ƙasar. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce sun kammala warware dukkanin matsalolin da ta sanya malaman jami'a suka tafi yajin aiki a jihar. Haka kuma gwamnan ya bayyana cewar babu wani ma'aikaci a jihar da yake ɗaukar ƙasa da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyar ƙwadago a jihar Rivers sun ƙauracewa shiga bikin ranar ma'aikata wanda aka yi jiya Alhamis. Ƙungiyar sun ƙauracewa shiga bikin ne sakamakon dokar ta ɓaci da aka saka a jihar, wanda suka buƙaci da a mayar da gwamnan jihar kan mukaminsa. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabas sun buƙaci a sake duba dabarun yaƙi da ta'addanci a yankin domin kawo ƙarshen matsalar. Daga cikin matsayar da suka cimma akwai buƙatar baiwa matasa aikin yi da ilimi da kuma zuba hannun jari a yankin tare da samar da wasu dabaru na yaƙi da wato ta hanyar maslaha, ba iya amfani da ƙarfin soji kaɗai ba. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.